الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, wato ranar Lahadi 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan babban masallaci na Juma'a na Kandegar National a unguwar Yamai, wa afwan, a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Kuma wannan shine darasinmu na 22 a wannan shekara a cikin wato wannan tafsiri na Alƙur'ani cikin suratu Ali Imran, a jerin sura ta uku a cikin musafi na Alƙur'ani. A jiya kuma mun tsaya a ƙarshen aya ta 185 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau za mu tashi farkon aya ta 186. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari ko ya ci gaba da wato gaya mana dangane da maƙiya, wato kafirai da munafukai, dangane da yadda suke mu'amalantar manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Allah ya ce latublawunna fi amwalikum, lalle ne wato za a jarrabe ku wato cikin abin da ya shafi wato fi amwalikum, cikin abin da ya shafi dukiyarku, wa anfusikum, haka nan lalle ne za a jarrabe ku cikin abin da ya shafi wato rayukanku. Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitab, kuma lalle za ku ji abin da ba kwa so, abu wanda yake mara kyau, mara daɗi, daga waɗanda aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara kenan, wato min alladhina utul kitaba min qablikum, waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, su ne Yahudu da Nasara. Wa min alladhina ashraku, haka nan za ku ji, lalle za ku ji abin da ba kwa so, abu mara daɗi, wato ga waɗanda suke mushrikai, wanda suke bautar gumaka.
Abinda za ku ji ɗin nan shine azan kathira, wato cutarwa wacce take mai yawa. Gane ko? Za ku ji ta ɓangaren waɗannan nau'ikan mutane daban-daban. Za ku ji daga wajen Yahuda, za ku ji daga wajen Nasara, Kiristoci, za ku ji daga wajen mushrikan Larabawa waɗanda suke bautar gumaka, ko ba haka ba? Kuma bugu da ƙari za ku ji daga gurin munafukai, domin su ma munafukai suna faɗan maganganu mara daɗi. Wani zubin ba sa bayyanawa a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai su bayyanawa sahabbai. In an zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ƙaryata ko kuma su wato yi dabarar da dai za su wanke kansu gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan nau'ika na mutane Allah ya tabbatar da cewa za su cutar da muminai, za su faɗi magana wacce take babu daɗi wato ga annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Aya ta zo ta yi bayani su za su faɗa, Yahudawa wato allazina utul kitab min qablikum, wato Yahudu da Nasara da kuma wallazina ashraku, ko ba haka ba? To amma al-i'tibar ko kuma al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Za mu ɗauki ƙa'ida ta usulul fiqh, wato abin lura da za mu ɗauka lafazin am ne, kun gane ko? Ba sababin za mu tsaya a kansa ba, lalle a kansu ta sauka, sun aikata kuma su suka wannan sun aikata haka. Amma duk wanda ya yi aikata irin abin da suka aikata, aya ta shiga cikin, wato ta hau kansa. A yanzu ma idan an samu mutanen da suke cutar da muminai, suke faɗan maganganu akan Ƙur'ani da hadisan manzon Allah don su soke su, duk sun shiga cikin waɗannan wa minal ladina ashraku azan kathira. Su ma suna cuta domin suna faɗan maganganu, suna sukar ayoyin Allah ko suna sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatattu, to su ma sun shiga cikin wato azan kathira. Kun gane ko? Masu cutarwa wanda za su cutar, wato za ku ji abubuwa wato wanda yake na cutarwa mai yawa dangane da su. A yanzu ana samu ko ba a samu? Ana samu masu taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ce hadisan ba su yarda da su ba, kai tsaye su kore su, su ce babu wani hadisi, su da Qur'ani kawai. To Qur'anin kansa shi ma ana sokar shi, ko ba haka ba? Wasu ayoyin ma, wasu daga cikin masu mugayen aƙidu ma suna ganin cewa Qur'anin ma da muke karantawa ba cikakken Alƙur'ani ba ne, akwai ayoyin da babu, kuma wai da sunan wai su musulmai ne. Aga duka waɗannan sun shiga cikin wato masu cutar da muminai, domin duk muminin da ya ji an soki Alƙur'ani ko an soki sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ji ba daɗi, ko ba haka ba? An cutar da shi. To haka nan ka zo ka tarar da wanda za su cutar da mutane dangane da riƙo da addininsu. Duk wanda ya riƙo da addini yana shiga cikin cutarwa, zai ji maganganu ba daɗi, zai ji izgilanci kala-kala, ko ba haka ba ne ba? Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal islam ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a. Wato musulunci zai fara yana bako, haka nan kuma zai koma ga yana bako kamar yadda ya fara. Me yake nufi sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda yayi ƙoƙarin bayyana addini, yayi ƙoƙarin ya sifa ta imani, to shine wanda za a dinga kallo ya zo da bakon abu, shine za a dinga wani kallo na kamar ba a gane shi ba. In dai kace za ka yi ɗabbaka addinin musulunci, to kai ne za ka zamto waɗanda wato cikin waɗanda za su zamto abin da wato abin izgili ko kuma abin yi magana ko kuskus a tare da su, ko ba haka ba? To amma idan ka yi haƙuri, to ka san cewa Allah subhanahu wata'ala, idan mutum ya yi haƙuri ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ba da labari ga muminan farko, annabi da sahabbansa, ko ba haka ba? Cewa za a cutar da su. To kai ma dan yanzu ka zo ka tara ana ma izgili, ana gaya maka wata magana wacce take wato babu daɗi a gaya maka ita, saboda a karya maka gwiwa wajen riƙo da musulunci, to kakka damu. Allah subhanahu wataala ya riga ya ce ya tabbatar za a yi haka. Kun gane ko? Wasu malaman suka ce wannan aya ta sauka dan rarrashi ga Sayyidina Abubakar Siddiq, kamar yadda ya tabbata a wancan kisa ƙarƙashin waccan ayar da muka karanta ta gaba kafin wannan. Kun gane ko? Wacce Sayyidina Abubakar wato ya suka samu tattauna da shi da wannan ɗaya daga cikin ahlul kitab Finas, kun gane ko Finhas afwan. To wasu suka ce ayat ta sauka ta ƙarar rasa Sayyidina Abubakar ne, tunda ya faɗi magana wato cewa Allah subhanahu wata'ala wato bai da shi, ba talaka ne, bai da wato bai ba mawadaci ba ne, su ne mawadata. Allah subhanahu wata'ala kuma ya tabbatar da magana an faɗe ta, har Sayyidina Abubakar ya kasa haƙuri ya mare shi, saboda abin ya ɓata masa rai, an taɓa mutuncin. Daman mai imani shine wanda an taɓa Allah ko aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aka taɓa musulunci, to shi a lokacin za a ga fushinsa, ko ba haka ba? Za a iya taɓa ka kai a karan kanka, shaksiyarka, ka yi haƙuri saboda kai ɗin kai ne, sai ka samu lada. Amma aka taɓa addinin musulunci, to a nan ana so a ga fushinka. Shine imani, kun gane ko? Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Kun ga sayyidina Abubakar ya ga zai iya maganin abun, da hannunsa ya kwaɗe shi da mari, ko ba haka ba? To fa in lam yastati fa bi lisani, idan ba za ka iya ba da hannu, sai ka faɗa da baki, ka ce ka yi wa'azi ko ka yi nasiha, kamar yadda wasu suke ganin cewa fa bi lisani ga malamai ta tsaya, ko ba haka ba? Ko masu da'awa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Idan ba za ka iya ba kuma ka ƙi abin a zuci. Idan aka taɓa addini zaka ji zuciyarka inda kana da imani ranka ya ɓaci, ka damu. To shi yasa Allah yake rarrashin muminai ala ra'sihim sayyidina Abubakar cewa za ku ji cewa da wato za ku ji daga cikin ahlul kitab wanda suke kafin ku da kuma wanda suke mushrikai, za ku ji wato azan kathira, wato cutarwa wadda take mai yawa. To kaga waɗanda suka biyo su baya muminai su ma za su ji irin wannan cutarwa. Amma menene Allah subhanahu wataala ya ba da shawara dangane da wannan cutarwa idan mun ji ta? Sai Allah subhanahu wataala ce wa in tasbiru, ko idan kuka yi haƙuri kenan, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah subhanahu wataala dangane da wannan wato cutarwar, kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah subhanahu wataala, to fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan yana daga cikin wato al'amura waɗanda suke ya a ɗauki niyya wato mai ƙarfi wajen aikata su. Kenan yin haƙuri da tsoron Allah subhanahu wataala suna daga cikin al'amura waɗanda suke wato a ƙulli niyyar yin aikata su. Kun gane ko? A ƙulla niyyar yin su kenan. Kun gane ko? Shine fa inna zalika min azmi al-umur. Al'azmu, idan ka ji an ce azama a cikin al'amari, niyya mai ƙarfi, an-niyyatul qawiyya. Kun gane ko? Niyya mai ƙarfi kenan. Yin haƙuri da tsoron Allah to yana daga cikin al'amura wanda ake ya kamata a ɗaukan musu niyya mai ƙarfi a dinga aikata su. Shi yasa to Allah subhanahu wataala bayan ya kawo jarabawa ta cikin wato abin da ya shafi dukiya da kuma kawuna, a wata aya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin, ko alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jarabawa kaga a cikin rayuwa, ranka ya ɓaci ma ita ma jarabawa ce cikin rayuka, ko ba haka ba? Kamar yadda jiya muka kawo hadisai wanda ko Allah ya jarrabe ka cikin lafiyarka, duka wannan yana daga cikin wato bashara da za a yi Allah su yi wa muminai waɗanda in an jarrabe su a cikin wato lafiyarsu suka yi haƙuri, to ga abin da za su ga faɗa na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to za su samu mafita daga gurin Allah subhanahu wataala. Mun gane ko? Allah ya ce fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, wato al-yahud wan nasara, wa min alladhina ashraku. Hakanan za ku ji wato daga gurin waɗanda suke yahuwa mushrikai na larabawa wanda su bautar gumaka ma suke yi, azan kathira, wato cutarwa wacce take mai yawa. Amma Allah subhanahu wataala ya bishara ga bayinsa na ƙwarai muminai, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Idan kuka yi haƙuri, wato kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah subhanahu wataala, to lalle Kuna daga cikin waɗanda kuka riƙe al'amura, wanda kuka ƙulla wani al'amari wanda yake na niyya a kansa, wanda yake mai girma, wanda ya kamata mutum kowane musulmi ya ɗauki azama, ya ɗauki niyya ta gaske wajen jin tsoron Allah da kuma yin haƙuri don Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarƙashin wannan aya akwai asbabun nuzul da aka kawo, ya kamata mu karanto. Wato kafin mu karanto, Ibn Kathir ya kawo ta magana mai kyau, ya kamata mu karanto ta. Yake cewa wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwalu fil afwi ma amarahu Allah bihi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallama a farkon al'amari kenan, a farkon musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana afuwa da haƙuri akan cutarwar da wato mushrikai da kafirai da Yahuda da Nasara da duk wani maƙiyin Allah da munafukai suke masa. A farkon al'amari annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa yayi haƙuri, yayi afuwa. Kun gane ko? Kuma yana yin haƙuri, yana afuwa akan wannan al'amuran, baya ɗaukan mataki hatta azana Allahu fihim, har sai da Allah ya saukar masa dangane da sha'anin kafirai da munafukai da mushrikai, wato cewa a fita ayi yaƙi. Kun gane ko? Shine aka yi yaƙin Badar. Kun gane ko? Falamma ghaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Badaran, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaƙin Badar, ya kashe manya-manyan Qurayshawa. Kun gane ko? Qala Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai Abdullahi dan Ubay dan Salul shugaban munafikai, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, minal mushrikina, na daga mushrikai, wa ubadul awthan, da masu ubadatul awthan, da masu bautar gumaka. Mun gane ko? Sai suka yi ƙoƙari suka ce suna so su zo su musulunta da gurin manzo sallallahu alaihi wasallama. Suka nuna cewa fa ba, sai suka zo suka yi, tunda damun ba musuluncin gaskiya ba ne, munafiki a baka ne, ko ba haka ba? Fa bay'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-islam wa aslam, sai suka zo suka musulunta. Me yasa suka yi haka? Saboda su kare kawunan su ka a kashe su. Mun gane ko? Sai suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi mai mubaya, suka nuna sun yadda da addinin musulunci. Mun gane ko? Wato suka nuna, sai malam ya kawo ta magana mai kyau, ya ce fa kullu man qama bil haqq, duk bil haqqin, duk wanda ya tsayu da ya tsaye da gaskiya, da ya kira akan wato a tsaye da gaskiya da adalci. Mun gane ko? Au amara bil ma'ruf, au amara bi ma'rufin, ko ya tsaya ya tsaye ya ce sai an yi aiki da wato an yi kyakkyawan aiki. Kun gane ko? Ya zama wato muslih kenan, mai gyara al'umma, ko ba haka ba? Au naha anil munkar, ko kuma ya tsiyu da cewa sai an bar mummunan aiki, fala budda an yu'za, to babu makawa wannan sai an cutar da shi. Kun gane ko? Yace famalahu dawa'un, ba shi da wani magani da zai sha ya warke daga wannan cutarwa, illa sabr fillahi, sai haƙuri dan Allah. Kun gane ko? Wal isti'anatu billah, sannan ya nemi taimako a gurin Allah, war ruju' ila Allah, kuma ya koma zuwa ga Allah azza wa jal, mabuwayi madawaki. Kaga duka to hanyar mai da'awa hanya annabawa ce ko? Al ulama'u warasatul anbiya. In ma baka zama malami ba, ka zama dai da'i, hanya annabawa ka ɗauka, ko ba haka ba ne ba? Muna fatan mu dukan mu mun ɗauki hanya annabawa wajen isar da saƙon Allah subhanahu wataala, wato da hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawan aiki. To duk wanda ya riƙi wannan, to dole sai yayi haƙuri, zai ji wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum ko wa minal ladhina ashraku adhan kathira, amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan ita ce maganar da Imam Ibn Kathir ya kawo. Sai mu je ga dangane da asbabun nuzul da suka kawo. An ka asbabun nuzul guda biyu dangane da wannan aya. Za mu bar ɗaya saboda yana da tsayi, ko mu ishara a kansa, sai mu karanta guda sai mu wuce aya ta gaba. Wanda suka kawo hadisin Usama bin Zaid, suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama a kansa ayar ta sauka, domin ya wuce ta Wata jama'a suna zaune a cikin su, ala ra'asihim Abdullahi bin Ubay bin Salul, suka dinga cutar da manzon Allah da maganganu marasa daɗi. Kun gane ko? Har sai da Allah ya saukar da wannan aya. Kun gane ko? Hadisin yana da tsayi. Shine bayan wannan aya ta sauka, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Ko ba haka ba? Tana nuna cewa daman su haka suke, ba za su taɓa yadda da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wato su kafirai suna ƙoƙarin wato su nuna cewa ba za su taɓa yadda ba, sai dai abin da suke so Annabi wato ya wato abin da yake gurinsu suke so Annabi ya aikata, wanda yake ba gaskiya ba ne ba, ƙarƙashinsa kafirci ne. In dai ka ga ba Yahude ko ba Nasara ya yarda da kai, to ya sa maka wasu wato ƙa'idodi ko waɗansu dokoki da yake so ka bi su, ka bi tsarin nan, wanda kuma in ka bi shi zai saba ma addinin ka, zaka saba ma Allah subhanahu wataala. To ka gani, tunda Annabi bai bi wannan hanyar ba, to me za su yi ta yi ƙoƙari? Za su yi ta ƙoƙarin su cutar da shi. Alamar yadda aminci, ko ba haka ba? Rashin yadda shine me? Ba za ka samu aminci a gurinsu ba, kullum za su dinga faɗan maganganu mara daɗi gaba gare ka. Sai hadisi na gaba da suka kawo, shine a ƙarshe hadisin wannan da muka kawo muka ishara a kansa, shine su Abdullahi bin Salul, dan sun ga an je Badar an ci nasara, sai suka zo suka ce sun yi mubaya'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam akan musulunci, suka musulunta. Amma haƙiƙanin kafirci yana nan a zukatansu, ba musulmai ba ne ba, munafukai ne. Hadisi na gaba hadisin Abdullahi Abdurrahman bin Abdullah bin Ka'ab bin Malik an abihi, yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya kasance wato ɗaya daga cikin wato anna Ka'aba min ashraf al-yahud bin Ashraf afwan al-yahudi. Akwai wani da ake ce masa wato Ka'ab bin Ashraf al-Yahudi, kana sha'iran, ya kasance mawaki ne. Kun gane ko? Ba Yahudi ne, ya kasance mawaki mai suna Abdullahi bin Ka'ab bin Malik, afwan, Ka'ab bin Ashraf, ba Yahudi ne, wato ya kasance su wato mawaki ne. Wa kana yahzun nabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin waƙa ta zambo ta suka zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa yuharridu alaihi al-kuffar, kuffar Quraish fi shi'ri, kafiran Qurayshawa kuma suna motsar da shi, suna ƙarfafa shi akan wannan waƙa da yake yi ta sukan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Har wato ya kasance wato wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama qadima al-madina, wato da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, kun gane ko, ya cakudu, wato aka samu cakuɗeɗeniya tsakanin musulmai da Yahudawa. Kun gane ko? A tsakanin su, tunda musulmai sun rayu da Yahudawa, ko ba haka ba, a kan sharaɗin yarjejeniya, ba za a cutar da wannan ba, za a cutar da ku za mu taimaka muku, kuma ba za ku bari a cutar da mu ba, ko ba haka ba? Akwai alƙawari tsakanin musulmai da Yahudawa. Wa minhum mushrikun, kuma dai a Madina manzo Allah ya samu mushrikai ma wanda ba Yahuda ba. Kun gane ko? Amma wal yahudu yu'zunahu, Yahuda suka kasance suna wato cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yu'zuna ashabahu, sannan suna cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashaddul adha, cutarwa wacce take mai tsanani. Kun gane ko? Fa amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bis sabr, sai Allah ya umarci annabi sa sallallahu alaihi wasallam da yin haƙuri ala zalika, a bisa wannan cutarwa da yake fuskanta daga gurin Yahudawa. Kun gane ko? Wa fihim anzalallahu ta'ala, a ciki ne a dangane da wannan cutarwar da ake wa annabi da sahabbansa ne a Madina, to shine Allah ya saukar da wannan aya, wala tasma'unna minal ladhina utul kitab, kuma za ku ji wato daga gurin ahli kitab da mushrikai wato cutarwa wanda yake mai yawa akan su ne. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, wato ya inganta. Kenan da wancan ruwaya da muka fara karantowa wacce Imam Bukhari ya rawaito, Da wannan duka hadisai ne ingantattu dai. Alkulasa shine a keɓance dai duk wanda ya shiga cikin cutar da musulmai ko yake cutar da addinin Allah, yake wa addinin Allah zagon ƙasa, kun gane ko yake cutar da masu addini, to ya shiga cikin wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce wa minal ladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Allah ya tsare mu daga fadawa cikin wato irin waɗannan miyagu azzalimai masu cutar da addini da masu addini. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba. Ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawari, wanda ya riƙe alƙawarin da wato dangane da alladhina utul kitaba, waɗanda aka baiwa littafi. Wani irin alƙawari ne Allah ya riƙa game da Yahudu da Nasara? Su ne waɗanda aka baiwa littafi ko? Allah ya ce ya riƙe alƙawari dangane da su, dangane da abin da Allah ya ba su na ilimi, litubayyinunnahu, lalle su yadda tabbas za su bayyana linnasi dangane da mutane. Wannan abin da Allah ya sanya musu suka sani na ilimi, to za su bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, sannan ba za ku ɓoye shi ba. Kun gane ko? Amma wannan alƙawarin, shin sun cika alƙawarin ko sun saba ma alƙawarin? Sun saba alƙawari. Allah ya ce fa nabazuhu wara'a zuhuri, sai suka yi jifa a bayan bayan su da wannan alƙawari da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, ba su yi aiki da shi ba. Kun gane ko? Allah ya ce washtarau bihi thamanan qalila, sai suka yi, kun gane ko suka canza da wani ɗan abin duniya wanda yake kaɗan bai da yawa, domin duk yawansa in aka kwatanta shi da abin da suka bari suka ɗauke shi to kaɗan ne, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala ce fa bi'sa ma yashtarun, tur da abin da suka kasance suna siya dangane da wato barin imani da saba alkawari da siyan abin da yake na duniya, ko kuma da wato da canjin abin da suka karɓa ko kambacin abin da suka karɓa. Tur da wannan, Allah ya mana tsari. To shine Allah subhanahu wataala a wannan aya yana ba mu labari, daman halayya ce ta Yahudawa, ko ba haka ba? Cewa idan Allah ya riƙe alƙawari da su ba sa cika. Ai ba wannan aya bace ta farko cikin alƙawura da Allah subhanahu wataala ya riƙa da su, ko ba haka ba? Alƙawura suna nan tili, in ka kafi suratul baqara, alƙawari alƙawari da Allah ya riƙa da su suka saba, ban san adadin su ba. Kun gane ko? Yana nan da yawa a cikin alƙawura. Allah ya riƙe alƙawari da su cewa za su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya zo. Alƙawari ne duk wani annabi da zai tafi, to al'ummarsa za a ce in ana annabi ya zo bayansa, ku yadda za ku imani da shi. Kun gane ko? To duka amma sun saba wannan alƙawari. Allah subhanahu wataala ya riƙi da alƙawari da su cewa su yadda za su imani, ba za su saba ma Allah subhanahu wataala. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'budu na illa Allah, ko? Ka gani, wa bil walidaini ihsana. Duka wannan alƙawura ne kuma ba cika su suke ba. Wata rana a wata ayar Allah ya ce wato wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Kaga nan ma sai suka saba, thumma aqarartum wa antum tashhadun, amma thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. Suka saba. Allah ya riƙe alƙawari da su ba za su kashe ƴan uwansu ba Yahuda, ba za su miƙa su Wato za su, in an ma kama su za su karɓe su a wajen fansa, ko ba haka ba? Amma sai suka yaƙe su kuma suka ba da taimako aka yaƙe su, sannan kuma daga baya suka zo suka karɓe su a matsayin ribabbun yaƙi, ko suka fanshe su. Allah ya ce to dan me kuke atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. To duka wannan shine halayyar Bayahude, cewa wato in Allah ya riƙe alƙawari da shi to zai saba. Kun gane ko? Allah ya riƙe alƙawarin su cewa abin da suka sani na littattafansu, na sifa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da gaskata shi daga sifofin shi, in ya zo to su tabbatar da cewa wannan alƙawari za su bayyana shi ce haka ne shi ɗin ne, kuma a yadda a imani da shi. Allah kuma ya ƙara akkada musu ya ce wala taktumuna, ku yadda za ku bayyana kuma kada ku ɓoye. Amma menene ya faru? Fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi jifa da wannan abin nan ɗin. Kamar can cikin Bakara ya ce fa nabazu wara'a zuhurihim washtara bihi thamanan qalil. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki islam. Da suka ƙi riko da alqur'ani, yin aiki da abin da ke cikin alqur'ani, ko suka ƙin imani da littafin Allah, to wattaba'u ma tatlu shayatin. In ka ki sharan masallaci sai kai ta gidan giya. Sun ki imani da Allah da manzonsa da alqur'ani, sai suka je suka riki shaydanu, ko ba haka ba ne ba? To haka siffar da Yahuda take wajen saba alƙawari, su gaba ne. Kun gane ko? Duk irin alƙawarin su tsakaninsu da Allah babu guda wanda aka ba mu labari gashi sun cika shi. Sai dai a samu wasu daga cikinsu Allah ya keɓance su ya ce daga cikinsu mutanen kirki ne, kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya ba su iko suka yi imani suka bar wannan wato fasadin da suke aikatawa. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake gaya mana wato dangane da irin halayyarsu da wato yin wato bijire ma Allah subhanahu wataala dangane da aƙidunsu. A nan dai Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ba mutane ba ne masu cika alƙawari, kenan in ma Allah ya riƙe alƙawari da su ba sa cika. Fa nabadhuhu wara'a zuhuri, suka jifa da wato alƙawarin da Allah ya riƙa da su ba su aikata ba, suka dawo washtarau bihi thamanan qalila. Malamai suka ce washtarau bihi, duk lokacin da wato aka zo aka kawo abubuwa guda biyu, ɗaya mai kyau ne ɗaya mara kyau, kun gane ko? Washtarau dalalata bil huda, ko mun kawo shi shekaran jiya, ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratu. Can baya da muka karanta Allah subhanahu wataala ya ce ishtarawul kufra bil iman. Duk inda kaga ba ɗin nan ta shiga, to kaga zaka ga ta shiga cikin almatruk, abin da aka bari, ko ba haka ba? Ishtarawul kufra ko kuma washtarawul kufra bil imani, kaga kenan imanin da aka bari shine sai ba'un ta shiga cikin sa. Ba'ul matruk suke cewa tadkhul fil matruk, tana shiga cikin in abin da aka bari. Kaga a nan ma sai Allah subhanahu wataala ce washtarau bihi thamanan qalila, suka bar riƙon alƙawarin Allah saboda wani ɗan abu na duniya. Dama abubuwa guda biyu suke sa mutum ya bar gaskiya ya ƙi aiki da ita, ko dai kwaɗayin abin duniya ko kuma tsoron mutuwa ko tsoron abin da zai faru gare shi. Duk wanda ya tsayi da gaskiya ya tsayi akan daidai, to daman ɗayan biyu ne, ko dai ya shiga cikin matsi a matsa masa, marasa gaskiya su ga bayansa, ko ba haka ba, ko kuma a bar shi ya rayu amma cikin wulaƙanci da ƙunci, ba za a taimaka masa ba. To shi yasa su Yahuda sun kai matuƙa wajen bijire ma Allah da kwaɗayin abin duniya da san duniya. To san duniya ke sa sai su ɓoye, wato sai su ɓoye, wato sai su ɓoye me nake so in ce, san duniya sai ya sa sai su ɓoye gaskiya. Kun gane ko? Domin in suka bayyana gaskiyar nan, wato alƙawarin da Allah ya riƙa tsakaninsu, abubuwa da yawa za su bayyana na gaskiya, za a imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mabiyansu kuma za su bijire musu, ba za su ba su abin da suke so a gurinsu na duniya ba. To.
To sai su ɓoye gaskiyar, shine washtarau bihi thamanan qalila. Su ɓoye gaskiyar, su ki bayyana ta dan su samu abin duniya wanda yake kaɗan ne. Duk yawansa kuma kaɗan ɗin ne, saboda me? Idan an kwatanta shi da sakamakon su idan suka me riƙo da wannan alƙawarin na Allah suka cika shi, sakamakon da za su samu ya fi duk abin da za su samu a duniya. Shi yasa Allah ya ce washtarau bihi thamanan qalila. Sai Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tur da abin da suke wato siya, wato su bar, su ba da shi su karɓi ƙarya. Tur da wannan abin na duniya da suke karɓa don su bar riƙon alƙawarin su tsakaninsu da Allah. Kun gane ko? Shine fa bi'sa ma yashtarun. Domin duk a lokacin da ka miƙa abin da ka miƙa, ka karɓi wancan abin, kenan kana nuna naka ba bai kai ƙimar abin da ka karɓa ba. Kun gane ko? Domin duk mutumin da yake da kuɗi a hannu bai da abin da zai yi da su, bai da buƙata, ko kuma abin da yake buƙata wannan kuɗin nasa ba zai same su da su ba. To a nan gurin shi ya wato, ko kuma a ce masa ga kuɗin a hannunka amma ga wani abu kana buƙatar shi. Wannan kuɗin nasa da zai bayar ya karɓi wannan abin, a lokacin menene ya fi ƙima a gurinsa? Me ya fi ƙima? Abin can da zai karɓo, kuɗin ba su da amfani. Kun gane ko? To shi yasa lokacin da suka ƙi riƙe alƙawarinsu tsakaninsu da Allah na bayyana gaskiya ta sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayyana gaskiya alƙur'ani, kun gane ko? Sai ya kasance sun saboda me? Saboda su samu abin duniya. To fa bi'sa ma yashtarun, tur da abin da suka kasance suna karɓa na kambaci na canji akan riƙo da alƙawarin Allah na bayyana gaskiya da bayyana sifa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? A ƙarƙashin wannan, a cikin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatiha sun kawo mas'ala ta, wato mas'ala ta 128 da bakwai. Yace fa in qila mal fa'idatu qawluhu ta'ala, menene fa'idar faɗin Allah madaukakin sarki wala taktumunahu fi qawlihi wa idza akhadna mithaqal ladina utul kitaba ko latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, ko ba haka ba? Yace me fa'idar Allah ya kawo wala taktumunahu wal awwal Mughni 'an Thani, na farkon yana wadatarwa daga na biyu. Da Allah ya ce wato wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu, cewa lalle ku bayyana abin da yake na alƙawarin ku tsakani da Allah, wato na cewa alƙur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. Allah ya ce ai lalle a bayyana ko? To kuma sai Allah ya ƙara kawo wala taktumunahu, kada kuma ku ɓoye. Ai ko ba a kawo kada ku ɓoye ba, an ce ku bayyana. Cewa a bayyana ai yana nuna cewa kada a ɓoye ɗin ko? Domin wanda ya ɓoye ai bai bayyana ba. To shine malam ya ce cewa kalmar tubayyinunnahu ta wadatu, ba sai an kawo wala taktumunahu ba. Malam ya ce to bayanin fa'idar da ke cikin kawo wala taktumunahu, kullu sai mu ce ma'anahu, wato ma'anar litubayyinunnahu ɗin nan na farko, ya ce fil hali, a halin da kuke a tare da manzo sallallahu alaihi wasallama ku bayyana cewa gaskiya ne alqur'ani, gaskiya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a halin da ake ciki ku bayyana. Wala taktumunahu kuma ya ce yana nufin koda nan gaba, wa yadumuna ala zalika albayan wala yaktumunahu fil mustaqbal, nan gaba kuma kada ku ɓoye. A yanzu a halin da ake ciki ku bayyana, sannan nan gaba kuma kada ku ɓoye. Shine fa'idar kawo wala taktumunahu. Dan zaka samu wato mutum gashi ya yadda abu yanzu ko, amma nan gaba ya canza. Kuma wannan ita ce halayyar Yahudawa. Ai mun karanta a can me suke cewa, ina gabara ne muka karanta me suke ce ma ƴan uwansu, sai su ce ku yi imani yanzu da safe, ko ba haka ba? Wakfuru akhirahu, yanzu da safe ku yi imani, wakfuru akhirahu, kenan ƙarshe da yamma sai ku kafirce ma Allah. Kenan kaga wannan ba imanin gaskiya ba ne. A ce kai imani yanzu kuma in an jima ka kafirce ma Allah, wai duk so ake wai a ce wai dan annabi ya yarda da su. To kaga wannan ai ba imanin gaskiya ba ne. To tunda Allah ya shi ya fi mu sanin su, shi ya sa da ya musu umarnin cewa su bayyana Kuma sai ya ce nan gaba ma kuma kada ku ɓoye, in kun bayyana ku ci gaba da dawwama akan bayani da bayyanawar, kada ku daga baya ku zo ku ɓoye. Kun ga fa'idar ta fito ko? Magana ta biyu, wasu kuma suke ganin cewa damiri na farko litubayyinunnahu ay lil kitabi, ku bayyana littafin Allah, alqur'ani kenan ko? Wasani kuma wala taktumunahu kenan lina'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, ku bayyana sifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Wacce aka ambata ta a cikin littattafan ku a Taura da Injila. Kun gane ko? Kenan duka akwai fa'ida cikin wala taktumunahu. Kun gane ko? Kenan duka bayanin da malamai suka ya fito fili. Alqur'ani babu abin da za a kawo a ce wato babu fa'ida ko kuma wato ba hikima kawo shi, yana da hikima kuma ya ƙara ma'ana, ko ba haka ba? To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce na'am, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada kai tsammanin alladhina yafrahuna bima atau, wato wa'annan wa'anda suke farin ciki dangane da abin da suka zo da shi, wato abin da suka aikata kenan. Kun gane ko? Suke zuwa suna farin ciki akan wani abu da suka aikata, ya ce to kada ka yi tsammanin su wato da wannan farin ciki nasu. Sannan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suke son wato a yaba musu, a gode musu akan abin da ba su aikata ba. In gane ko? Sifa ce ta munafukai, wato suna ce su zo su ce wato sun yi kaza wa alhalin ba su yi abin ba, kuma suna farin ciki a yadda su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ce mun yi kaza, mun yi kaza, kuma ba su aikata ba, sai annabi ya yadda, sai su tafi suna farin ciki. Kun gane ko? Sannan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al, sannan kuma suna in ma sun aikata abin, kun gane ko sun aikata aikin, sai su dinga cewa wato suna jin daɗi, wato Allah subhanahu wata'ala, wato kai suna jin daɗin wannan yaban da ake musu. To shine Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, kenan kada kai wato kai zaton cewa waɗannan da suke farin ciki dangane da abubuwan da suke aikatawa, kun gane ko? Wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suke yin wato son, suke son a gode musu dangane da abin da ba su ma aikata ba, da abin da suka aikata da abin da ba su aikata ba, duk suna yin farin ciki kuma suna so a gode musu akan shi. To manzon Allah subhanahu wataala ya ce manzo kada ka yi tsammanin wato dangane da su wato cewa sun rabauta ko sun sha, a Allah yana nan sane da su. Kun gane ko? Sai Allah ya ce fala tahsabannahum bimafazati, wato kada ka yi tsammani sun tsira wannan abin da suke aikatawa wato a ganin ido ko kuma a ɓoye. Kada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ka yi tsammanin cewa wannan abin ya sa sun tsira. A ba su tsira ba a gurin Allah, Allah yana nan a sanar da su, yana nan a kiyaye da su. Kun gane ko? Fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi, kada ka yi tsammanin sun tsira daga azabar Allah subhanahu wataala. A ba su tsira daga azabar Allah ba. Kenan fala tahsabanna na farko din yana da alaka da fala tahsabanna hum bi mafazatin, kenan ga natija kenan kada ka yi tsammanin sun tsira daga azabar Allah subhanahu wataala. Mun gane kenan? La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, sannan fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Kenan duka yana ƙarƙashin cewa Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi, kada kai tsammanin sun tsira daga azabar Allah. Kenan saboda ba akan gaskiya suke ba. In gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce walahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi mai ƙuna. Wannan sifa ce ta munafukai. Dangane da wannan ayar akwai hadisai guda biyu da aka kawo dangane da sababin nuzul ɗinta. Kun gane ko? Hadisi na farko, wato hadisi na farko akan wannan ayar shine hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama a dangane da wato annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wato anna rajulan min al-munafiqina ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, kana idza kharaja rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila ghazwi, idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga zuwa yaƙi, kun gane ko, zuwa ga wato yaƙi, sai ya ƙi fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takhallafu anhu, sai ya ƙi fita tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa farihu bi maq'adihi, bi ko bi maq'adihim, sai su yi farin ciki ire-irensu, sai su yi farin ciki da zamansu cewa sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, i'tazaru ilayhi, sai su zo su bashi uzuri, su ce wa manzon Allah uzuri ne yasa ba su fita yaƙi tare da shi ba. Kun gane ko? Wa halafu, sai su yi rantsuwa, kun gane ko? Su yi rantsuwa ga manzon Allah, rantsuwa ta ƙarya. Wa ahabbu an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma sai su yi wato son su so cewa a manzon Allah ya yaba musu akan abin nan da ba su aikata ba, ba su aikata komai ba na alkhairi, amma suna fatan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaba musu, ya ce musu wato sun aikata abu mai kyau. Fa nazalat, sai aya ta sauka, la tahsabanna alladhina yafrahuna, kada kai tsammanin wa'annan da suke kake gaya musu magana mai daɗi su ji daɗi, wato su yi farin ciki cewa ka ba su dama, wato cewa kai musu uzuri dangane da abin da suke aikatawa, da kuma wato tsammaninsu cewa wannan abin da suka kawo wa manzan Allah na uzuri sun tsira. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada kai tsammanin, fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab, kada kai tsammanin sun tsira daga azabar Allah. A'a, wannan magana sun faɗe ta ne. In ka zo ka yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai ba za ka yaudari Allah ba. Shi Allah ya san abin da ke cikin zukatan kowa, ko ba haka ba? To shi yasa Allah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama, kada ka yi tsammanin za su tsira daga azabar wuta, a suna da azaba wacce take mai ƙuna mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ko mu ce hadisin asalin shi ba daga Abdullahi dan Abbas zuwa abin ya zo gare shi, wato daga wani mutumi da ake ce masa Alqama bin Waqas Al-Laifi, wani daga cikin man wato shugabanni ne a lokacin sahabbai, shine Alqama bin Waqas Al-Laisi. Wato sai ya ce yana da wani mai gadi da yake masa aiki, yake masa gadi, ana kiransa Marwan. Kun gane ko? Ya ce wa Marwan ɗin nan, wato izhab, yake cewa ke shi wato shi wannan Alqama bin Waqas Al-Laisi shine ya rawaito hadisi, ya ce anna Marwan qala li bawabihi, wato wani Marwan, shine Marwan din shine wato shugaba mai matsayi a lokacin sahabbai, lokacin su Abdullahi dan Abbas. Ya sai Marwan yake cewa da mai gadin sa, izhab ya Rafi', ya Rafi', Rafi' shine mai gadi, ya ce tafi ila ibn Abbas, zuwa ga Abdullahi dan Abbas, faqul, kace da shi, la in kana kullu mri'in fariha bima utiya, ya ce kace da Abdullahi dan Abbas, in ya kasance duk mutumin da ya farin ciki da abin da ya ba da ko abin da ya aikata, kun gane ko, wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al ko bima ya'mal, kuma yake farin ciki wato dangane da abin da ya aikata a gode masa, yake son wannan abin, A gode masa dangane da abin da ya aikata, zai kasance mu'azziban, za a yi masa azaba. Sai ce to lanu'azzibanna ajma'un, wallahi sai an mana azaba ga baki ɗayan mu, domin kowannen mu yana so in ya aikata abu na alkhairi ko ya aikata abu a gode masa, ko ba haka ba, a yaba masa. Yace in dai ayar haka take nufi, kun gane ko, la tahsabanna allazina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, ko fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Yace in dai ayar haka take nufi, to dukkan mu sai an azabtar da mu. Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya bashi amsa, ya ce wa malakum wa li hadhihi, me alaka ku da wannan aya? Ai ku mai girma ko yallaɓai ko wato Your Excellency, ai ba ku ba wannan ayar, ku bata shafe ku ba, ba da musulmi take magana ba. Shi a gurin Abdullahi dan Abbas sai ce inna ma da'a annabi sallallahu alaihi wasallam yahud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Yahuda ne, fa sa'alahum an shay'in, sai ya tambaye su dangane da wani abu. Kun gane ko? Fa khatimuhu iyyahu, sai suka ɓoye wa annabi wannan abin, suka ki gaya mai gaskiya. Fa akhbaruhu bi ghairihi, suka bashi labarin abin da yake ba shi ya tambaye su ba. Kun gane ko? To bayan wannan shine sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya dangane da wato ɓoyewar Yahudawa tambayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan su Yahudawa bayan sun ɓoye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka juya suna farin ciki da wannan, suna jin daɗi sun yi wa manzon Allah wato ƙarya, kuma suna farin ciki da wannan ƙarya da suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Wa farihu bima atau min kitmanihim, wato suka yi farin ciki dangane da abin da suka ɓoye na ilimi. Thumma qara Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa ai wannan aya tana da alaka da ayat da ta zo kafin ta, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Kun gani tana da alaka kenan ayar da Yahudawa take, su ne halayya su ɓoye ilimi. Kun gane ko? To shi nan ma suna ɓoye wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su mai ƙarya, su ƙi gaya mai abin da yake gaskiya. Shine sai ka ya ce wannan ayar tana da alaƙa kazalika hatta qauluhu ta'ala yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu, kenan suna da alaƙa da juna. Amma idan mun ɗauka ayar tana magana akan Yahudawa, kuma duk wanda ya siffantu da wannan sifa shi ma zai shiga cikinta. Kun gane ko? Mutumin da bai aikata abu ba amma yana so a ce ya aikata shi, kuma ƙarya alama ce ta munafunci. To Allah ya mana tsari. Allah subhanahu wataala ya ce ne ko akwai lokaci? Ya kai. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Ga Allah mulkin sammai da ƙasai gabaki ɗaya yake. Kun gane ko? Yace Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma dukkan komai wato Allah subhanahu wataala, wallahu Allah ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, qadirun, mai iko ne akan wannan abu. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala shike da iko akan komai. Kun gane ko? To wannan aya tana da nuna cewa abin nan da wato Yahudawa ko suka kasance suna ɓoyewa, suna yi gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maganar da ba ita ce haƙiƙani ba. To Allah yana da iko akan komai, yana da iko akan abin nan da suka ɓoye a cikin zukatansu, gaskiyarta Allah yana da ikon ya bayyana wa manzonsa. Shi kun gane ko? Dukkanin abin da yake sammai da ƙasai kuma na Allah ne, mallaka Allah ne, na Allah subhanahu wata'ala ne. Wato sammai bakwai, ƙasai bakwai, duk abin da ke cikinsu duka na Allah subhanahu wata'ala ne, kuma Allah yana da iko akan dukkan komai. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin abin da yake na halittar sammai da ƙasai ɗin nan, waqtilafil laili, da kuma sassaɓawar wato al-lail dare, wan nahari da yini, ko ka ce sassaɓawarsu, ko ka ce caccanzawarsu. Dare ya zo ya karɓi yini, yini ya zo ya karɓi dare. A cikin wannan caccanzawa tasu la'ayatin li'ulil albab, akwai ayoyi ababen lura ga masu hankali. Kun gani ko? Wato sai Allah ya ce li'ulil albab, kenan wanda bai da hankali baya tafakkuri akan ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna wato tadabburi na Alƙur'ani. Wato in mutum yana karanta Alƙur'ani ya kamata ya dinga tsaya yana tadabburi. Kun gane ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan aya zuwa ƙarshen sura ayoyi ne guda 10. Ko ba haka ba? A wata ruwaya manzo Allah ya ce man qara'aha wa lam yatadabbar wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar. Bone azaba ta tabbata ga wanda yake karanta wayannan ayoyin kuma baya tadabburi. Saboda haka ne ma hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama saboda wannan aya, hadisin ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda. Bari mu karanto shi. Ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda tana da wasu ɗalibai daga cikin tabi'ai. Ana cewa da shi Ata bin Abi Rabah. Kun gane ko? Da Ata bin Abi Rabah shine ya rawaito hadisin. Yake cewa qala dakaltu ana wa Abi wa Ubaid bin Amir ala Aisha radiyallahu anha. Mun shiga ni da wato inji Ata ya ce ni da Ubaid mun shiga gurin Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda. Da muka je gurinta faqalat, sai Nana Aisha ta ce li'abid kenan, li'abid bin Amir, wato ga Abid bin Amir, sai take cewa da shi qad ana laka an tazura, kenan ka daɗe baka ziyarce mu ba. Ɗalibinta ne, sai ta ce amma ka daɗe baka ziyarce mu ba. Sai yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa, sai ya ce faqala qala aqulu ya umma, sai na ce da ita ya mahaifiyanmu. Kaga daman ita wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayen mu'minai ne, ko ba haka ba? Wa azwajuhu ummahatu. Sai ce ya umma, ya mahaifiyanmu, uwarmu. Sai yake cewa ai manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ziyara in kana so a aminta da ziyara ka dinga dan ba da lokaci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dan dinga, a ma'anar hadisin sa, ku dinga dan jinkirta ziyara dan in kun je a soku, ko ba haka ba? Amma ka dinga ko da yaushe kana zuwa har ana kyamatar ka, a'a, ka dinga dan sassautawa. Sai ka mata wannan magana amma bata karɓi wannan magana ba. Kun gane ko? Tunda ta zarge su, dama wanda yake cikin zargin mutum ba lalle ba shi hujja ya karɓa ba. To sai suka ce mata, sai ta nemi a bar wannan magana. Sai suka ce da ita, ƙala shi Amir sai ya ce akhbirna bi a'jabi shay'in ra'aytuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ba mu labari cikin abin da kika gani daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake mai matuƙar ban mamaki. Kun gane ko? Qala, sai wato fasakatat, shi mai ba da labari hadisi ya ce fasakatat, sai na Aisha ta yi shiru ta yi jum kaɗan. Sun maƙalat, sai ta ce lamma kana lailatun min layali, ya kasance daga wasu dare daga cikin dararen da yake ɗaki na manzo sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? Ƙala, sai ya ce mata ya Aisha, ya Aisha, zarni an ata'abbadu li rabbi, ki barni yau dai in yi bauta, in bautata wa Ubangiji na. Yau a ɗan tsaryanta mu, kaga kenan mutum in zai kiyamul laili kenan yana iya nemi izinin matar shi, tunda ba wajibi ba ne. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma kiyamul laili shi wajibi ne gare shi, amma shi a nan so yake Nana Aisha ta bashi dama dai yau ya gana da ubangijinsa. Kun gane ko? Faqultu, sai Nana Aisha ta ce, sai na ce wallahi inni la ahabbu qurbuka, ni na kasance ina son ko da yaushe in kasance tare da kusa da kai. Kun gane ko? Ta faɗa masa haka, wa ahabbu ma yasurruka, kuma ina son abin da ke faranta ma rai, tunda kusanta Ubangijinka shi ke faranta ma rai, to bari in zauna dai a kusa da kai, na ƙyale ka amma ka bautatawa Allah subhanahu wataala. Qultu, qalat, sai na Aisha ta ce Faqama fatatahhara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya je ya tsarki. Kun gane ko? Thumma qama yusalli, sai ya tsayu yana sallah. Kun gane ko? Qalat, sai ta ce falam yazal yabki, sai gashi bai gushe ba yana kuka sallallahu alaihi wasallam, hatta balla hijri, har sai da wannan hawaye ya sauko ya jika mishi wato kumatunsa, ya taho har ya jika ya fara taba masa jikinsa. Kun gane ko? Qalat, tace wa kana jalisan falam yazal yabki sallallahu alaihi wasallama hatta balla lihiyatahu, bai gushe ba har a cikin sallah ya zo ya zauna, hawaye na ta zubowa har ya jika masa gemanyarsa sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace thumma baka, sannan ya ci gaba da kuka hatta ballal ard, har da hawaye ya dinga zuba har ya jika ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Faja'a Bilal yu'adhdhinuhu bis-salah, sai ga Bilal ya zo yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah asubahi yayi. Kun gane ko? Falamma ra'ahu yabki, yayin da Bilal ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana kuka, qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, tabki wa qad ghufira Allahu laka wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kana kuka bayan Allah subhanahu wataala ya gafarta maka zunubanka wanda zaka aikata ko wanda ka aikata da wanda in ma zaka aikata nan gaba. Inji Bilal yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afala akuna abdan shakura, ni bazan kasance bawa mai godiya ga Allah ba? Laqad nazalat alayya ko laqad nazalat alayya laylatan ayatun, haƙiƙa ya saukar, an saukar a kaina jiya a wannan dare, kamun kenan alfijir ya keto ko, an saukar min da aya wacce wannan aya ita ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Yace wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Bone ya tabbata ga duk wanda zai karanta wannan aya bai yi tuntuntuni a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala ba. Wanda ya ji hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ingantacce. Kenan ka shiga taitayinka, ka yi ƙoƙari ka san fassarar wato ayoyin Allah, domin ana so idan kana karanta kana tadabburi. Inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da ƙasai. Kun gane ko? Waqtilafil laili wan nahar, da sassaɓawar yini da kuma wato dare, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi waɗanda suke ababan lura, ababan tunani ga waɗanda suke amma abota hankali. Kenan wanda bai da hankali shine baya tunani. Kawai kai kana ganin dare ya zo ya tafi, yini ya zo ya tafi, ha kawai baka tuntuni, ba ganin lokaci na tafiya, baka tunani akan. A lalle ya kamata mu shiga taitayin mu, mu tsaya wato mu duba, mu dinga lura, muna tadabburin Alƙur'ani, musamman irin waɗannan ayoyi kan mu dinga karanta su dan haka muna tafiya muna ƙyale su. Mun gane ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wailil liman qara'aha wa lam yatadabbar, wato bone ya tabbata ga waɗanda suke karanta waɗannan ayoyi amma ba sa tuntuntuni a ciki. Wannan aya za mu tsaya akan ta mu tashi, domin sauran ƴan uwanta suna nan guda tara a jere. In Allah ya sa gobe mun kammala surata Ali Imran, jibi sai mu shiga surata An-Nisa. Allah muke roƙo, Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kuma waɗannan ayoyi suna daga cikin azkar na safiya, azkarus sabah. Mun gane ko? Idan mutum ya tashi daga bacci za mu zo gobe sai mu karanta su, Alaramma mu bashi dama ya karance su duka, sannan mu zo mu fassara su. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukan mu, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.